To masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da ci gaban labarin zaman hostel kashi na 22. Mun tsaya ne a inda Munira take cewa, amma kuma laifinki ne Nabila, me yasa zaki mare shi? Amma wallahi baki da hankali. An faɗa miki ba haƙuri ake a zaman aure ba? Sai menene idan ba za ki je bikin Salma ba? Kin wani ɗaga hankalinki kamar ya hana ki zuwa Makka. Har kina faɗa min kin haɗa kaya za ki koma gida. Watan ki na yau da aure, da har za ki fara komawa gida kina mai ƙaran mijinki. Wallahi Nabila, ki ma kanki faɗa. Kada ki fara ɗaukar laifi ki ce za ki koma gida. Duk masifan da za ku kwasa, kar ki ce za ki koma gida. Kuma menene, ki zauna a ɗakin ki, ki yi haƙuri Nabila. Cikin kuka Nabila ta furta, Munira, wallahi sai yanzu nake regretting zubar da mutunci na da nai a waje. Kamar yau kike nuna mana gaskiya, amma abin duniya ya rufe mana ido. Mu dai mu ga jakar mu cike da kuɗi, kuma mu riƙe iPhone, kuma mu sa gold, shine kawai a gaban mu. Gashi tun kafin a je ko ina ya fara mun gori. Ƙarasa maganar tayi da kuka. Ki yi haƙuri Nabila, ke dai kawai ki ci gaba da mishi biyayya. Kada ki damu, insha Allah za ki samu kwanciyar hankali. Wasu ma suna yin iskancin da yafi wanda kika yi, kamar yadda Salma ta faɗa mana a baya. Kuma ki ga Allah ya zaunar da su lafiya. Kawai ki dage da addu'a. Yanzu dai ki mai da kayanki. Idan ya dawo ki bashi haƙuri, sannan kada ki sake mishi maganar zuwa Kaduna. Ke ko gida kada ki sake ce mishi za ki je. Ki yi haƙuri ki bar fitar har zuwa wani lokacin, sannan kuma don Allah kar ki faɗa ma kowa. Ko mummy kar ki faɗa mata kin samu matsala da mijinki. Tom Munira, na gode. Na ji daɗin shawarar da kika bani. Zan yadda kika ce. Kina tare da Salma ne? A'a, Salma na waje ana mata gyaran jiki. Okay, sai an jima Munira. Na gode sosai. Abin da kenan Munira ta ce tare da ajiye wayarta. A fili ta furta, Allah sarki Nabila. Duniya kenan. Kamar yadda Munira ta bata shawara haka ta yi. Mai da kayanta ta yi haɗe da shiga bathroom. Ta yi wanka, short gown ta sa wacce ta matse ta sosai. Falo ta fito ta zauna. Da misalin ƙarfe 9 na dare Alhaji ya dawo gida. Tunda ta ji shigowar motar shi, ta sake fesa turare, sannan ta fito falo ta hakince a kujera. Guntun riga ne a jikinta wacce ko rabin cibiyarta bata kai ba. Ta matse ta don gaban rigan a buɗe yake, bobs ɗinta duk a waje suke. Nipple ɗinta kawai rigan ya rufe. Tana zaune ya shigo, da yake tunda ta ji dawowar shi ta buɗe ƙofar. A hanzarce ta miƙe tsaye haɗe da amsar jakar shi, tana faɗin, sannu da zuwa sweetheart. Zuciyar shi cike da mamaki yake kallon ta, domin bai yi tunanin zai samu wannan tarban daga gare ta ba. Hannun shi ta riƙe tana faɗin, sannu sweetheart. Na san a gajiye kake, mu je na yi maka wanka. Gurin dining ta nufa da shi tana cewa, oh, na manta ka fi so ka fara cin abinci kafin ka yi wanka da daddare. Zaunar da shi ta yi a kujera, sannan ta ɗora hannayenta biyu a kafaɗan shi. Wani irin kallo take mishi na ɗaukan hankali, sannan ta sa hannu ta cire mishi hula, tana cewa, sai gumi kake, ya kamata na rage maka kayan jikinka. Tana ƙarasa magana ta soma cire mishi. Daga boxer sai singlet ta bar shi. Kujera ta wurga kayan da ta cire mishi. Har zuwa wannan lokacin kallon ta yake yi. Kicin ta nufa tana faɗin, bari in ɗauko bowl. Tana tucewa ya murmushi a zuciyar shi ya ce, lallai duk irin dukan da na yi mata amma ba ta yi fushi da ni ba. Na zata ba zan dawo na same ta ba. Gaskiya auren 'yan bariki ya fi daɗi. Tana dawowa kan ƙafar shi ta zauna. Ajiyar zuciya ya sauke don wani irin yar ya ji har cikin brain ɗin shi. A cikin bowl ta haɗa fruit salad ɗin. Karkaɗa hips ɗinta ta haɗe da raba ƙafafunta. Still tana kan cinyar shi, amma sai dai ta canza zaman da ta yi. Yanzu facing ɗin shi take yi, sai bayanta da ya jingina da dining wanda yake tare ta. Daga wurin kunnen shi zuwa fuskan shi ta sa hannu tana shafawa. Hannuwanta biyu ta sa cikin singlet ɗin shi haɗe da matsa nipple ɗin shi. Morning ya fara yi. Murmushi ta haɗe da yin magana kamar za ta yi kuka. Sweetheart, don Allah ka yafe min akan abin da na yi maka ɗazu da safe. Sharrin shaiɗan ne. Ba zan sake ba. Bata fasa matsa nipple ɗin shi ba. Ta fara licking jikin shi. Matsa hips ɗinta yayi, kana ya ce, na yafe miki, ni ma ai na yi miki laifi, ki haƙuri. Ba da son raina ne miki haka ba, kuma na dake ki, ki haƙuri don Allah. Ci gaba da matsa hips ɗinta yayi yana faɗin, baby, wallahi ina son ki. Ina matuƙar ƙaunar ki. Da bana ƙaunar ki da na sake ki yau. Har zuciyar shi ya ji daɗin haƙurin da ta bashi, domin a iya zaman shi da uwar gidan shi Maimuna, duk faɗan da za su yi ba ta bashi haƙuri. Ɗauko bowl ɗin tai tana faɗin, sweetheart, na gode, insha Allahu zan kiyaye ɓacin ranka. A baki take bashi, ita ma tana sha. Ganin da ta ya ƙoshi ya sa ta aje, don ita ma ta ƙoshi. Auren Salma ya gabato, don ko yau saura kwana 7. Tun da safe Salma take kiran numban Nabila amma a kashe. Saboda Salma Nabila ta kashe waya domin bata san me za ta ce mata ba. Kallon Munira ta yi rai a ɓace sannan ta ce, Munira, kin ga har ƙarfe 2 yanzu gashi sai kiran numban Nabila nake a kashe. Shiru Munira ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Karɓan wayan hannun Munira ta yi kana ta ce, Ni fa ban san miskilanci, mutum ya miki magana ki banza da shi. Oh, ki yi haƙuri Salma, ki ta trying zuwa anjima zai shiga, amma bana tunanin Nabila ta taso. Kunna wayarta ta yi domin ta yi wa Salma text akan ba za ta samu zuwa ba. Tana kunna wayar kiran mijinta ya shigo. Ɗauka ta yi haɗe da faɗin, "Sweetheart, baby, don Allah ki je gidan Maimuna yanzu. Ummi ta kira ni, wai tana ta zubar da jini." Cikin tausayawa Nabila ta ce, "Okay, bari in je." Riga da zani ne na sleeveless a jikinta. Gyale ta yafa haɗe da ɗaukar jaka da kuma key ɗin mota. Ba sa da wani nisa, duk unguwa ɗaya suke. Mai gadi na buɗe mata gate ta danna kan mota cikin gidan. Sau ɗaya ta yi knocking aka buɗe mata ƙofar kamar ana jira ta ƙwanƙwasa. Ummi ce ta buɗe mata ƙofar. "Anti, ina wuni?" "Lafiya lau Ummi. Ina maman naki?" "Tana ɗaki, ba ta da lafiya." Gaban Munira ta sa Ummi har suka ƙarasa ɗakin Maimuna. Hankalin Nabila ya ne ya tashi yadda ta ganta cikin jini. Da sauri ta nufi gurinta tana faɗin, "Sannu Maimuna, bari mu je asibiti." Duk da ciwon cikin da Maimuna take fama da shi, haka Nabila ta cire gyale ta taimaka mata ta yi wanka, sannan ta nufi asibiti da ita. Tare da Ummi suka tafi domin za su sauke ta a school don ta ɗauko ƙannenta. Miscarriage ta yi, cikin har ya kai wata 5, nan suka yi mata wankin ciki. Sai gurin ƙarfe 6 suka sallame su. Ko da suka dawo gida, Nabila ce ta gyara ɗakin Maimuna inda ta ɓata da jini, domin yadda suka bar shi haka suka dawo suka tarar da shi. Sai godiya Maimuna take ma Nabila, tunda aka ɗaura aurenta da Alhaji bata sa ta idonta ba, domin bai haɗa su ya musu nasiha ba. Kicin Nabila ta nufa ta ɗaura girki. Ba a daɗe ba sai ga Hannatu ta zo. Gurin Maimuna ta nufa tana faɗin, "Anti Maimuna, ya jikin?" "Da sauƙi Hanan." Daga kicin Nabila ta fito, ko da suka haɗa ido da Hanan, harara suka watsa ma junansu, sannan kowa ya ɗauke kai. Gyale ta yafa tana faɗin, "To Maimuna, Allah ya ƙara sauƙi. Dan Allah kina shan maganin yadda aka faɗa miki. Ni zan koma gida, sai kuma gobe idan na shigo." Godiya ta ma Nabila sosai. Tana fita Hanan ta taɓe baki, kana ta ce, "Anti Maimuna, ki yi hankali da Nabila dan ba ƙaramin makira ba ce." Murmushi Maimuna ta yi sannan ta ce, "Ni da zuciya ɗaya nake zaune da ita. Duk wani makircinta ya ƙare mata can. Amma kuma ta yi min ƙoƙari Hanan, ba ki ga aikin da ta yi ba." Bayan Nabila ta koma gida, wanka ta yi, kana ta kwanta a gado. Ta kira Salma, bugu ɗaya Salma ta ɗauki wayar. "Maƙaryaciya, har na ganki." Dariya Nabila ta yi, sannan ta ce, "Haba Salma, ai tun da baki ga call ɗina ba, kin san ba maganan zuwa yau. To yaushe za ki taho gobe, ba dai next tomorrow ba ko?" Umma Salama Husaini, na san kina da fahimta idan na yi miki bayani, kuma na sanar da ke gaskiyar lamarin za ki fahimce ni. Ki yi haƙuri Salma, ba zan samu damar zuwa aurenki ba. Rai a ɓace Salma ta ce, "Nabila kenan, ramawa zaki kenan. Dan ban zo aurenki ba shine ke ma zaki ƙi zuwa nawa? Babu komai, na gode sosai. Ai dama haka rayuwa take." Tana ƙarasa maganar ta kashe wayar. Sai kiran Salma Nabila take, amma ta ƙi ɗauka. Hakan yasa ta tura mata text, "Salma, please try to understand me. Ba wai na ƙi zuwa aurenki ba ne, zuwa na aurenki tamkar yake da mutuwar aurena. Salma, zaman haƙuri kawai nake yi domin akwai rashin yadda tsakanina da mijina. Ko a garin Bauchi baya bari na fita. Ko da na sanar da shi maganar aurenki, ba ki ga masifan da muka kwasa ba. Daga ƙarshe na mare shi, shi kuma ya min dukan tsiya. Me kike gani zai faru idan na ɗauki ƙafa na taho Kaduna?" Ko da Salma ta gama karanta text ɗin, sai ta ji Nabila ta bata tausayi. A hankali ta furta, "Allah sarki, tashin hankali kenan. Allah ya zaunar da ke lafiya Nabila. Ni kuma da nake shirin shiga, Allah ya kauda fitina a zaman aurena." Kiranta Salma ta yi. Tana ɗauka Salma ta ce, "Nabila, na ga text ɗinki. Kar ki damu, Allah ya shige mana gaba. Insha Allahu za ki samu kwanciyar hankali kamar yadda kowace mace take muradin samu." "Allah ya sa haka Salma. Na gode da kika fahimce ni." To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayyadattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSF CV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.